الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشع، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا لا طريق إلى النجاة. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. A wancan mun tsaya a fatabi saliha mimman salafa wa janibil bid'ata mimman khalafa. To malam ya magana akan ɗabi'u kyawawa inda yake ci da mu wa kun kama kana khiyarul khalqi halifa hilmin tabi'an lil haqi. Yace fa kullu khairin fi ittiba'i man salaf wa kullu sharrin fi ibtida'i man khalaf. To da ya zo sai wa kullu hadi lin nabiyyi qad raja fama ubiha fa'al wa da ma lam yubah. To a dunkule dan sake maimai kaɗan da zan yi shine duk alheri yana cikin bin magabata na gari, duk shari yana cikin ƙirƙirar mutanen baya. Dukkan wata shari'a ta Annabi alaihi salamu to ita ce tafi komai rinjaye. Da abin da aka ce Annabi alaihi salam ya yi to shi za mu yi. Ya ce fa ma ubi fa'al, da abin da aka halatta to ka aiwatar da shi, ko ya zama wajibi ko mustahabi ko mubahi, daman uku ne. Wada ama lam yuba, ka bar abin da ba a halatta ba, wato abin da aka hana, ko ya zama haramun ko ya zama makaruhi ko kuma ya zama khilaful aula, shi ma sai ka bar shi. Amma duk abin da ya zo daga Annabi alaihi salamu sai ka tantance, ka fahimci akwai wanda yake ja'izi ne an faɗa don yi mana bayanin cewa Annabi alaihi salam ya yi wannan abun don ya nusar da mu cewa wannan abun halali ne, kamar da ya sha ruwa a tsaye alaihi salam, don ya nusar da mu cewa halak ne ba kuma in an yi. Akwai kuma abin da yake hususiyarsa ce, in yi ba wanda zai yi, kamar yin mace fiye da huɗu, wannan ba wanda zai yi. Kamar saumil wisali, ya azumi magarma ta yi ba zai sha ruwa ba ya saɓe, wata rana ta sake faɗuwa ya sake saɓewa sai an kwan uku. Wannan da sabai za su yi ce a inni lastu ka hay'atikum, ni ba irin zubin ku ba ne, inna ma abitu idimuni rabbi wa yasqini, ina kwana mahalicci yana ci da ni na sha da ni, ba iri na ba ne ku, ba irin ku ba ne ni, saboda ka kar ku yi in kun ga na yi ku ku bari. To irin wayannan duk ba za a yi su ba. Kamar kwana ana sallah ba bacci a kwan ana, shi ma ba za a yi ba. Shi ma da Annabi alaihi salamu a kansa haka yake, daga ba Ubangiji ya haffafa masa aka rage. To wayannan su yake magana, sai ce to ka bi nagartattu wanda suka rigaya, ka kuma kiyaye bid'ar wanda suka maye gurbi, wato khalfu kenan. Ada'u salata wa tabu'u shahawat, kar abu nasu. Ita da abin da ya zo aka gan shi a zamani, in dai aka tabbatar wannan abin zai taimaka addini ya ci gaba, wato daga cikin wato almaqasidul hamsa guda biyar ɗin nan, kiyaye addini. To da abin da ya zo a kowane zamani akwai kiyaye addini, to wannan abin shari'a ce. In ya zama akwai kiyaye rai, shari'a ce. In ya zama akwai kiyaye hankali, shari'a ne. In ya zama akwai kiyaye dukiya, shari'a ne. In ya zama akwai kiyaye nasaba, shi ma shari'a ne. Kuma in akwai na shida shine mutunci, in akwai kiyaye mutunci, shi ma wannan abin ya zama shari'a ne. Ba zai zama Wani abu mai lahani ko mai aibi ba, a ce wannan abin ya zama biɗa ba za a aiki da shi ba. Wayannan ake dubawa. Suka ce da abin da ka samu ka bincika shi aka tabbatar yana da tushe, sassaƙe ne na Alƙur'ani ko na sunna ko ijma ko ƙiyasi, to wannan ya zama sunna karɓaɓɓe. Amma su nagartattun magabata ana bin su ne a abu uku. Na ɗaya, al'aƙa'idu, ƙudiri na zuciya, abinda suka ƙudire mu ƙudire shi. Na biyu, fil af'ali, a wajen aikace-aikace, abinda suka yi mu yi. Na uku, fil aqwali, a wajen furta kalmomi, abinda suka furta mu furta. Kar mu yadda ƙudurinmu ya saba da nasu, kar mu yadda aikinmu ya saba da nasu, kar mu yadda maganganunmu su saba da nasu. Wannan shi ake buƙata. Sai ce amma janibil bid'ata mimman khalafa, ka kiyaye bid'ar wanda suka zo a baya. Yanzu misali, mutum ya zo ya ce sallar Juma'a ƙarfe 9 za a dinga yin ta, kaga ya fito da wani abu daban. Sallar Juma'a 9 za a yi, tambaya ɗaya za ka masa sai kasa ba da amsa. Idan na zo za a yi Juma'a ƙarfe 9, ina zuwa liman ya sallama, to ni wace sallah zan yi? Ni dai ba zan yi Juma'a ni ɗaya, to wace zan yi? Ka san lokacin ta bai ba kenan. Dai ba zai ce azahar a lokacin ba, shi ke tambayar za ka masa kenan. To wannan a kiyaye ta. A ce sai liman ya gama Juma'a sannan ya huɗu ba, kaga wanda zai bi shi ana, ko wanda zai bi al'umma a wannan in suka ka fitina ce. Mutum ya zo ya ce za a fitar da jaki zakka, shi ma in ya kawo, shari'a ba ta zo da wannan ba. Shi ma kalma ɗaya za a masa, to faɗa mana da sabon jaki. Tunda doki, tunda saniya tana da nisabi, raƙumi na da nisabi, tumaki da auki suna da nisabi, harkar da ta shafi dukiya tana da nisabi, ta kayan noma da nisabi. Wannan tunda shari'a ba ta zo da shi dan babu nisabi, da ya kawo ta ce kayan nisabi. In babu, to kaga ba za a bi shi ba kenan. Haka a cikin abin da as-salafu salih suka tafi a kai na ƙudiri, Allah subhanahu wataala shine ubangijin kowa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama manzon annabin Allah ne kuma bawan Allah ne. Shi yasa ba abin da yake masa daɗi alaihi salamu, sunan da ya fi so a ce da shi Abdullahi. Ko Ubangiji ya taimasa kirari da wannan, subhanallazi asra bi abdihi laylan, tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamin nazira, wa annahu lamma qama Abdullahi yad'u. To wannan shine in ya tashi yin magana shi ma da wannan yake. Da yaje zai wa Madina addu'a alayhi salatu wassalam, sai ya ce Allahumma inna Ibrahim nabiyullahi wa khaliluhu da ali Makka. Annabi Ibrahim alayhi salam annabin Allah ne ko badadin Ubangiji ne yawa maka addu'a. Sai ya ce wa ana Abdullahi wa rasuluhu sallallahu na yawan Madina addu'a irin addu'a Annabi Ibrahim alayhi salam yawan Maka da kuma ninkinta, shi abin da yawan Madina kenan. To akan haka ake tafiya. Annabi alayhi salamu bawan Allah ne. Da wani ya zo ya mata magana mai nauyi sai ce da shi ataj'aluni lillahi niddan, zaka sanya nan zama kishiya ta Allah? To daga bid'ar mutanen zamani sai su dinga cewa ai Allah da manzon Allah abu ɗaya ne, Allah manzon Allah ne, manzon Allah Allah ne. Kaga wannan kalmar muguwar kalma ce. Ina jan hankalin mutanenmu a kiyayi wannan. In mun gama wannan, in Allah ya da ida'ati dujin na za mu saka wadda yake cewa la tasku li mazhabin nasara aw man ila da awa hululin sara kazaka kal qawli bil ittihadi nihilatu ahli zigi wal ilhadi wa muhimil mahzuri min kalami qaumin min al sufiyatil a'lami Wa ma yafuhuna bihi fi shaɗai. Duk ishara wa'anda ce kar ku kuskura ku ɗau wa'annan abubuwan ku yi aiki da su. Annabi alaihi ya zo da tauhidi tsantsa. Yahudawa sun juye sun mai da addinin ya zama shirka. Nasara sun juye, nasa ba zai zama haka ba. To idan aka bar irin wa'annan suna tafiya, sai a gurɓata musulunci. Saboda haka yana kiran ɗaliban ilimi a kiyaye irin wa'annan kalmomi. Ko da an ga wani yanayi, to kar a yi su. Sannan a zo a ce Annabi alaihi salatu wassalamu wai da yake bin Allah yau da gobe, yake sallah, yake tsoron Allah, wai sanin Allah ne bai yi ba. Arifi wanda ya san Allah, ai ba sai ya bi Allah ba, ba sai ya bi Allah ba, sai ya je aikata amala qaumi ludin ba komai ko matarwa, shikenan a je ai ta masha'a. Kaga wannan hanyar ba mai kyau bace. Amin. To shi sa cewa janibil bid'ata mimman khalafa khalfun ada'u salatu wa taba'u shahawat, ba abun su. To da malam ya gama wayannan kaf abu sakonsa, to sai kuma yayi abin da ake kira takhallusu a ilimin larabci, wato gwaninta ta tashi daga wannan magana shiga wata. To sai ce haza wa arjullaha fil ikhlasi min ar-riya'i summa fil khalasi min ar-rajimi summa nafsi wal hawa wa man yamil li haula'i kargawa. Alhamdulillah. Yace haza, bayan wa'annan duk abubuwan da na lissafa, sai ce wa arjullaha, ina nema, ina fata a gurin Ubangiji. Bai ce rajautullah ba, a'a, ba rajautu ba, arju fi'ili mudari'i ya tajaddadu bi tajaddudil ahwali wal azmani wal amkina. Wannan abun a kowane irin hali ina fatan Ubangiji taimake ni, a kowane irin zamani, a kowane irin lokaci, a kowane irin mahalli, ko a wani irin hali na samu kaina, wannan nake fata gurin Allah. Shi sa bai ce rajo, in rajo ne ya riga yayi da, amma yanzu so yake wannan burin ita sabuntuwa, ita jaddaduwa, ita sabuntuwa a kowane irin lokaci ya samu kansa, a kowane hali ya samu kansa. Mu ma haka muke fata. Sai ce me yake roƙon wajen fata gurin Ubangiji? Fil ikhlas, wajen ikhlasi, minar riya'i, da gariya. Ita da riya da wannan tasammu ko sum'a muhbidani lil amal, rusa aiki suke wa in saha, ko ya inganta kayi shi yanda shari'a ta ce, in riya ta shiga sai ta rushe shi, in sum'a ta shiga sai ta rushe shi. Suka ce idan mutum ya tashi yin aiki, in ya ga ba idan mutane, zai a idan mutane, idan ba idan mutane kuma ba zai yi ba, to wannan riya ce ta ɗaya kenan. In akwai idan mutane zai yi ta yin abun, in babu ba zai ba. Ta ce riya ta ɗaya. Ɗaya kuma ta biyun, idan akwai idan mutane zai yi, idan ba idan mutane ma zai yi, amma in akwai idan mutane zai yana da wato karsashi da jin daɗi, yana son ya samu matsayi a wurinsu, shi ma riya ce. Sai kuma wata illar ita kuma, in ya tashi yin abu sai ce ai wani abun ba dan Allah zan yi ba, ya fasa, shi ma ɓanna ce. Aka ce abin da ake nema a nan, Allah ya kuɓutar da mutum daga duk wa'annan biyun, da wa'ancan nau'i biyun na riyan da kuma wannan wanda mutum zai fasa yin abu, in ya zo zai ce ai ba dan Allah zan yi bari, shi iblis ne da kuma sharrin zuciya za su yi masa shigo shigo ba zurfi. In mutum ya tashi yin abu ya ga kawai ba Allah a ciki, haka zai rintsa ido ya yi, ya saba mata gobe yi, har sai ta cire wannan ta haƙura dan Allah za ta yi. Amma in ya bari, to wannan cutar ta yin abu ba dan Allah ba tana nan tare da shi, ran da ya mutu da ita, to ma atallaha bi qalbin salimi, bai je wa Allah da zuciya salimiya ba. So ake sai ya cire ta, ya raba ta da wannan. Amin. To ya roƙi Allah, sai yana roƙo ga Ubangiji samu ikhlasi. Shi ikhlasi shi ke maganin dukkan abun tsoron kiyama. Sannan masu ikhlasi Su ne masabihul huda, fitilar shari'a. Annabi alaihi ce su ne bihim tatabaddadul fitanu, duk wata fitina in suna raye za ta dinga dargajewa. Haka annabi alaihi salatu wassalam ya ce fitan katma, fitinatun katma, fitina wacce take bakin kira jawar iska, in suna rai to Allah sai dinga wargaza ta. To ikhlasi, yin abu saboda Allah, babu wani sofa ne sai Allah kurin. To wannan kuma shine mai wahalar gaske. Allah ka taimake mu. Sai ce summa fil khalasi, sannan ina roƙo ina fata gurin Allah fil khalasi cikin kuɓuta minar rajimi, daga jefaffe korarre daga rahamar Allah, muƙi na Allah, muƙi na Adamu alaihi, muƙi na 'ya'yan Adamu shine Iblis, muƙi ne na inna naha, kuma tsoho ya daɗe, ya daɗe a raye, kuma ya daɗe yana sharri. Duk abin da mutum yake a wato halitta take da experience a kai, to ta goge a kai, to shi ya goge. Sannan an ba shi ragamar mu a hannunsa, ya san makasar mu, zuciya ce, duk ya san ƙofofinta, kamar gari take, duk ƙofarta wajen su fushi, kwaɗayi, almubazzaranci, rowa, duk ya sani. Sai ya shige su, sai ya zo ya mutum kaca-kaca a kowane irin lokaci. Kuma an kuma haɗa mutum da shi, an kuma ba shi dama, inda huwa yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahu. Da shi da zuri'a suna ganin mutum da ba ma ganin su. To illa mu musulmi mun yi sa'a tunda Allah ya aiko mana annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mana maganin su. An gaya mana istiraqus sam'i, sata ji da suke yi shaidanu, su dokin almajirai, su hau sama can su dinga jin abin da ake faɗa, sai su sako su gaya wa bokaye. In aka gaya boka guda ɗaya, shi kuma sai ya ƙara ƙarya 99 ta shiga cikin mutane. Abu ɗaya za su faɗa masa wanda suka yi, shi kuma ya ƙara ƙarya 99. To haka duniya take. Da annabi alaihi salamu zai zo, shi kenan sai aka tare wannan wasafati safa, aka dinga lissafi. To su wannan fati ba hau shahabun saƙi da sun yi wannan dokin almajiran, sai tauraro doke su, tarwatsa su, suka rasa mai abin da ya musu, abin da yake musu daɗi. A ƙarshe Allah ya saukar da suratul jinni, wanda suke cewa wa anna lamasna sama'a wajnaha muli'at harasan shadidan wa shuhuba. Sama suka tadda ita akwai tight security, an tsare ta sosai, ga taurari masu ƙarfi sun fi rocket, da sun taho taurari zai subuta tarwatsa, sai ƙoƙona, sai karairaya su. Sai suka ce la nadri a sharrun urida biman fil ardi am arada bihim rabbuhum rashada. Shari ake nufi ga mutanen ƙasa ko ubangijin su wata shari'a yake nufi? Suka kasa ganewa. Ashe annabi alaihi salam za a aiko, aka datse wa'annan tun za a yi wahayi, a faɗi duk abin da ya kamata, har zuwa nan za a rufe ƙofar wuta da ta aljanna, sai an gaya mana al'umma mai alfarma. To shine aka rufe musu, suka rasa samu. To da Allah, wanda Allah ya nufa aljanu za su yi nasara a Nakhala, sai suka harci annabi alaihi da sahabbai a hanyar Da'ifa a sallar asuba. To a nan ne Allah ke cewa israfana ilayka nafaran min al-jinni yastami'una al-qur'an falamma hadaruhu qalu ansitu. Ce ai kuyi kawai, kuyi kawai. Falamma qudiya wallau ila qaumihim munzirina qalu ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila al-haqqi wa ila tariqin mustaqim ya qaumana ajibu da'iyallahi. To su suka zama du'at wannan. Amma shi shedan da aka kore shi daga rahama shine farkon sako da aka fare a alam gaba ɗaya, duk a halittar Allah. Ya ce da shi yayi, ya ce ba zai ba. Ya ce da Allah, dan me isa kai kaza, dan me isa kai kaza, dan idan ga tuhumar Allah. Sai shi kenan na kore ka daga rahama. Sai ce na je na koro.
Amma abin da nake so kai mun sauraro. Salace innaka minal munzarina ila yawmil waqtil ma'lum, har zuwa tashin alkiyama an baka dama. Yace to ka bani wannan damar? Yace yi. Sai ce fa bi izzatika la ugwiyannahum ajma'ina, da rantse da buwayarka, da ba 'ya'yan Adam ne saboda shi kaman haka duk sai na mai da su iri na kan gararru da za su yi maka biyayya ba. To da gaske yake ba zai fasa ba. Ubangiji sai ce zai kakwai kai da wanda ibika la'amla anna jahannama min aljannati wan nas ajma'in, sai na cika wuta da mutum da mutum da aljan, wanda duk ya bi ka sai na tara su a wuta. Saboda haka aka ƙyale shi yanzu ba zai mutu ba, yana nan ya tsufa akan sharri, ya san makasar mu ko ta ina bi ike cutar da mu. An ce Annabi Isa alaihi ya taɓa ganin sa da kwarankwacamai da ƙugiyoyi iri-iri. Shebul wannan fa, ya ce wannan sunansa makirci, wannan sunansa hasada, wannan sunansa zalunci, wannan sunansa algus. Ya ce kullum su nake yawa ina siyarwa. Annabi Isa alaihi ya ce masa kana yin kwantai kuwa? Sai sa a bana kwantai, kuɗi hannu ake siya a bani. Ya ce to su abokan cinikin. Ya ce hasada malamai ne suke saya, sai da sun ga wani haske ya ɗago sai a ƙoƙari a jefe shi da wata kalma sai a kau da shi. Makirci fa ce mata ne suke siya kuɗi hannu. Inda mun ka nemi makirci ai sai dai tsari gurin Allah. Wanda ya yawo shekara da shekaru yana rubuta makircin mata, yana rubuta da tawada a takarda, ya gama zai taho garinsu ya zo ya taba ma yana mata tinƙawo sadda su a baki rijiya, sai 'yan mata ba mu ruwa mu sha, sharrin ku duk ba wanda musulman gama rubuta shi. Wa yarinya ta ce ba nan in gani, tana ka sai ta sake shi rijiya, ta ce ka san wannan duk abin da ita ruguza shi a wannan ko ba zai da ya sake maimaita ba. Rubutun tawada. Sannan abubuwan da afuwa suka dinga yi ba shirya aka yi balle kuma sake samuwa. To shedan ya ce su suke siye ba wani abu, kuɗi hannu. Ya ce algus, ya ce 'yan kasuwa su ne masu shirya algus ko yaushe. Zalunci ya ce masu mulki, kowanne su yake kuɗi hannu ya biya ni. To haka yake ko ta ina yawo yake baya kakkautawa. Sannan in garin Allah ya waye sai ya ji a sa masa karagar iblisi akan teku ya zauna ya harɗe, sai ɗebi wurin magoya bayansa da mabiyansa iblisai ɗaya fantsa masu duniya, ko a ba shi aiki ya shiga. Wani ya je haɗa fitina, a yi doke-doke, a yi jina-jina, wani ma a yi kashe-kashe. Ana da ana ba shi rahoto, duk wanda ya zo ce ya bari an kashe mutum kaza, ce to na ji. Amma duk wanda ya zo ya ce ai ban bar gurin ba sai da na ga mai gidan na ya sake matarsa, sai mu ce mazo nan yau kai ne muƙarrabi. So da sharrin sakin aure. To wannan rajimin abin da yake so Allah ce mana kana shaitanu lil insani khazula, khazula ta kazubar yake iza mai kan turuwa shine aikinsa. Mutanen Annabi Nuhu alaihi salam ya dinga musu shigo shigo ba zurfi yana zuga su. Khazalin bai tashi ba sai da fara tanuru, wannan ruwan ya sama, ya bari ya ga an ɗebo Annabi Musa, annabi Nuhu alaihi ya ɗauko wa'annan dabbobi da ƙwari bibi yana zubawa, an gama wannan abu ba zai canji ba, sai ya canye rabu da su. To shine khazalin nasu. Kuma ya taho a guje zai shiga jirgi, annabi Nuhu sai ce a Allah ka turo Jibril, aka ce a bar shi ya shiga, ai an masa alƙawari ba zai mutu ba. Iblis ya shiga, sai ci gaba yawa da annabi Nuhu wa'azi kuma, ka kiyayi kwaɗayi, shi ya fidda babanka Adamu daga aljanna, ka kiyayi hasada, ita ta jawo mun fushin Allah, yau annabi Adamu hasada, ka kiyayi wa'annan. Ai ba zai masa ba, ai shi ma ya faɗi gaskiya, zan ɓadda bayanka illa ibadaka minhumul mukhlasina. Mukhlas ba mukhli, mukhlasun.
Wa'annan ya san ba zai iya ba, da haka ma ya bata kansa lokaci babu, da haka gaskiya kawai zai faɗa. Daman irin nasa ya nasa yake bi a yi. Eh, amin, amin, amin. To shine rajimi, haka yake yi, haka izo iwa adu, suka tunƙasa, suka gawurta, suka ce man ashaddu minna quwwa, ba fi mu ƙarfi, suka dogara da kansu, ya kai su, su ma sai da aka saki iska sakharha alayhim, saboda sai ya janye, ya shi ba zai iya ba, lokacin da ba zai ya kai su ya baro. Haka yi wa Samudu, haka yi wa qaumu Ludin, duk al'ummar da aka yi wa haka yi musu. Har aka zo kan tamu al'ummar ran da aka je Badar yawmul furqani, sai gashi ya zo mutanen Makka da hawa, ya ce wa inni jarul lakum, na zo in kama guduma, ni barde ne daga wani gari, amma lamma tara alfi'atani da kasa ala aqibai, yana ganin Jibril ya sauko da wannan falmaran din da hular, mala'iku sun biyo shi, annaba ya shata layi, sahabban nan sun tsaya, an gama, ya ce Allahumma inna hazihi quraishin qad kharajat bi qaddiha wa qadidiha yuriduna an yudfi'u nurallahi. Haka ya ce ga Quraishi sun fito kwansu da kwarkwata, so suke su bice hasken Allah. Ya ce wa'annan kuma innahum jiya, ba su da abinci, fa ad'imhum, innahum hufat, ba su da takalma, fa hamilhum, kai musu abin, kai musu takalmi, kai musu abin hawa, innahum urat, ba su da tufafi, faksuhum. To fa an yi wannan, sai ya ce inna jub alqafi qalbi ar-ruhul amin annaha lan tamuta nafsun hatta tastakmila aqsa rizqiha ittaqullaha wa ajmilu fi talabi. To Jibril na sauka, to na kasala aqibai, sai ya gudu ya ce inni arama la tarawna, ya riga kai Abu Jahal ya bari a lokacin ba abin da za a canja. To haka yake har yau, haka yake wa ɗan adam, sai iziga shi, sai ya sa shi ya fada inda kun zai tsalle dubu ba zai fito ba, sai rabu da shi. To shi sa Allah ya kiyaye mu daga sharrinsa. Wanda suke jin tsoron Allah, Allah na taimakon su. In masau ta'ifun min ash-shaytani tazakkaru fa idza hum mubsiruna. Da ya fara sai su gane iblis din ne, to sai mutum ya nutsu. Shi sa za ga gidajen auratayya in wata wato abin ya murtike, ya murtike, wanda isa ne sai ce to kai a hankali, shaidan ya shigo, yana tsaye akan mijin, yana tsaye akan matar. Na kusa in ba su ankara ba sun nuna wa mijin iblis ne fa nan, sun nuna wa matar iblis ne fa nan. In kuka sake zai kai ku ya baro irin yadda magabata na farko al'umma duk da iwa in suka ƙi ji, kowane sai ya kuka da idansa, kowane sai kuka da idansa. To haka yake, duk abin da Allah ya ce a yi to zai shiga cikinsa. In ya shiga cikin abin da Allah ya ce a yi, to a cikin kashi 100 sai ya ɗauki guda kashi 99.99 zai ɗauke, sai da kyar zai baro mutum ɗigo ɗaya. Shi sa ce la'attaki zanna min ibadika nasiban mafruda. To haka iblis yake, ba shi da magani sai neman tsari daga wanda ya yi shi. Sannan sharrinsa, in kana so muna so mu gani, to mu karanta suratul Nas, inda za mu ga yadda Ubangiji ya yi mana don ya nusar da mu. Kuma karanta suratul Falak. Falak tana magana ne akan sharri wanda yake iya taɓa mutum, ya taɓa lafiyarsa ko ya taɓa dukiyarsa. Zai ce kul a'udhu bi rabbil falaq, mai hudowa ya ba da shi a rufe, dan ba za ka gane me ba ma. Ko da alfijir lokacin da zai keto, ai gari yana da duhu, ba ka iya shaida komai. So ta gumut duk aya take ciki. Sai ce min sharri ma khalaq, daga sharrin duk abin da ya halitta. Sai ce min sharri gasiqin iza waqaba, sharrin dare in ya duhunta. Duk wata halitta mai sharri lokacin take fitowa, duk mai kulla wani abu a lokacin yake fitowa.
To an nemi tsari a wannan, shi ma abu ne mai duhu. Sannan wa min sharrin nafasati fil uqad, masu ƙudiri shi surkulle, su ma kalmomin shi kansa mai faɗarsa bai san abin take nufi ba, saboda ka sura a rufe take ta tafiya, komai rufaffe ake bamu. Hatsari ne wanda zai samu lafiyar mutum ko ransa ko dukiyarsa. Sannan wa min sharri hasidin iza hasada, ya kalli abu sai bala'i ya faɗa masa, da ya furta kalma a kansa sai abu ya faɗa masa. Yanzu na mai rai sai tafi kabari, raƙumi amale in sai gan shi a tukunya. To ga kul a'uzu sai ce bi rabbil falaq, rabbil falaq, kaga rabbu sau ɗaya faɗa, sai ce min sharri ma khalaq, ɗaya kenan. Wa min sharri gasiqin idza waqaba, kaga bi kenan. Wa min sharri nafasati fil uqadi, uku kenan. Wa min sharri hasidin idza hasada, huɗu kenan. Amma rabbin ɗaya aka faɗa, saboda abin da zai samu jiki ne ko dukiya ko lafiya. Amma wanda zai taɓa imani ya taɓa zuciya, alaƙa da Allah, sai ce kul a'uzu bi rabbin nas, kaga rabbin nas, sai ce malikin nas, ilahin nas, kaga al-ma'uzu bihi salasa, wanda aka nemi tsarin a gurin sa sau uku, bi rabbin nasi, malikin nasi, ilahin nas. Wancan kul a'uzu bi rabbil falaq, al-ma'uzu bihi wahid, alma'uzu minhu arba'a. Shi can wanda ake neman tsarin, sharrin da ake neman tsari a kansa huɗu ne, nan ko wanda ake neman tsari a gurinsa ƙwaya ɗaya ne. Bi rabbin nasi, malikin nasi, ilahin nasi. Me ake nema a samu kariya? Shine min sharril waswasil khannas, kuran al waswasil khannas allazi yuwaswisu fi sudurin nasi min aljinnati wan nas. Wanda shiga zuciya jefa mata abu daga cikin mutane da aljanu, wanda zai taba zuciya, alaka mutum da Allah ya fi haɗari. Yasa sai da aka yi ta kamun kafa so uku da Ubangiji akan wannan. To da aka shedan rajimi haɗari ne da shi, cutatarwa. To zai ta bin mutum yana ta shigo shigo ba zurfi har zuwa mutuwa. Zai zo ranar mutuwa ya yi ƙoƙari lokacin da ake cikin jin jiki da kuma tsananin ƙishirwa, zai zo ya dari mutum cewa ya yadda zai yadda da shi, sai ya ba shi ruwan da zai sha, ba zai ji ƙishirwa ba. Zai firgita mutum a nan kuma zai yaudare shi. Wanda ya bi shi a nan to ya gama karya shi, karya ta har abada. Dama a nan duk yaƙin da Iblis ke da mutum baya matsa lamba sai lokacin fitar rai. To in Allah ya taimaki mutum sai a turo mala'ika Jibrilu alaihi salam. Yana zuwa Iblis daman gudu zai bai zai tsaya ba, sai da shi ka tsaya akan tafarkin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya dora ka akai, shine gaskiya. Shi yasa a cikin addu'ar rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan, a cikin tazkira ta Qurtubi ya ce hab lana min ladunka rahmatan, Jibril ake nufi. Lokacin mutuwa Allah ya aiko shi ya kore wa mutum Iblis, to shine tsiran mutum ya zauna lafiya. Duk da wannan bayan an gama, in aka zo yi wa mutum sallah sai ya sake dawowa a gurin sallar, sai ya haifar da matsalar da sallar ba za ta yi wa mamacin amfani ba.
Wannan bawa da shirin.
Sai ya yi wannan, Allah raba mu da sharrinsa, Allah faɗakar. To wannan shi sa aka zo sallar janaza, mai yin sallar sai ya ta ta'awizi. In ya kabbara farko sai ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. To sannan yayi abin da zai karanta, alhamdulillah lazi amata wa ahya, alhamdulillah lazi yuhyil mauta, lahul azmatu wal minnatu wal kibriya wa sana'ul hasan, yuhyi wa yumituhu ala kulli shay'in qadir. To sai ya salati ga Annabi alaihi salam. In ya sake wata kabbara sai ya sake a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, sannan ya addu'o'in da zai sake rufe salati Annabi alaihi salam. In ya kabbara ta uku sai ya sake a'udhu billahi minash shaitanir illa Allah ya kiyaye mu. Sai sa malam ya ce yana neman, ana roƙon Ubangiji, ana fata a gurin Allah kuɓuta Daga wannan korare gaba da rahama Allah shiga tsakaninmu da shi ta kowace fuska. Sai ce summa nafsi, sannan kuma nafsitawa, ina neman tsari a gurin Allah daga ita nafsu. An ce nafsu da aƙalu suna da bambanci. Aƙalu hankali da Allah halicce shi ya ce man ana, sai ce anta rabbul alamina la ilaha illa anta wahdaka la sharika laka. Man anta, ya ce ana Abdullahi. Amma nafsu ta ce man anti, ta ce ana ana wa anta anta. A'a, saka ta a wuta, ce man ana, ce ana ana wa anta anta. Wuta irin ta jahannama ta ƙi saurara. Yadda saka ta a kogin kunya, a kogin yunwa, ya ce la ilaha illa anta wahdaka la sharika laka. Tani ta bi Allah akwai ba Allah na tuba, Allah akwai wani gagarare a gurinsa sai dai wanda ya bari kurin. Saka ta a kogin yunwa shikenan. Shi yasa azumi yake da karya garkuwarta, duk lagonta sai karya ta saboda yunwa da take ciki, shine maganinta. To nafsu ɗin nan tana da rabe-rabe. Ita ce wannan Allah ke ce innan nafsa la'ammaratun bisu'i, ita ammara ce bisu'i, yawan umarni take da mugun abu. Ta'amuru bisu'i wala ta'amuru bil khairi, kullun shari take cewa ayi, ba ta ce alkhairi illa nadira, sai dai tsautsayi kurin. To ita ce ta ɗaya. Sai ta bi ita ce allawama. Ita nafsul lawama ita ce take rinjayar mai ita, sannan ta kuma ɗora shi akan zargi, ca baka kyauta ba, duk abin da ka yi ɗin nan ba mai kyau wani. Ita ce la uqsimu bin nafsil lawwama, sai ce baka kyauta ba, abin da ka yi ɗin nan rashin kyautawa ne. Amma tana bin gaskiya ne, ba ta zama haka illa bi sabil mujahada, sai an yi iyarai an yaƙe ta sannan take dawa lawama. Ba ka kore mutum zai riƙe hannunsa ta zama lawama ba. Sannan sai almulhama, ya ce nafsin wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqawaha, shine allati ulhimat fujuraha wa taqawaha, amma bi sababil mujahada. Ita ma sai an yi amar ne, an yi tubura wajen gyaranta. In ta tashi daga lawama sai ta zama mulhama, ga hujur ga taqawa, to sai a yi sa'a taqawa ta rinjayi fujur din. To sai almudma'inna, ita ce ta huɗu, ita ce idmu annal ila makarimil akhlaq. Ita kyawawan ɗabi'u sun kwanta mata a rai, ta tsaya akan wannan, ita ce mudma'inna. Sai arradiya, ita radiya ita ce allati radiyar billahi rabban min gairi munaza'atin, ta yadda Allah ne ubangijinta ba jayayya ba, wato munaza'a baɗiniya ba ta da wannan. Ita ma dai bisababil mujahada, sai an yaƙe ta an yi kamar ane sannan take zama haka. Sai kuma almaradiyya, ita ce allati tajallallahu alaiha birda wal afwi amma mada. Ita wannan ta yi sa'a ubangiji tajalli a gare ta da yaddarsa da kuma yi mata afuwa akan abin da ya wuce na da, to ta zama mardiya. Sai kuma alkamila, ita alkamila ita ce saratul kamalatu laha tab'an wa sajiya. Kamala da ɗabi'u kyawawa da duk darajoji manya-manya sun zama jiki a gurinta, sun zama ɗabi'a. Duk da wannan kuma ta tara kafil kamali, tana taka kamar kafar bene, tana ƙara sama, tana ƙara sama, tana ƙara sama. To ita ce ta ƙarshe kamila. To sai malamai suka ce ba da kamalin nafsi, in kai iya ƙoƙarinka har zuciyarka ta zama kamila, to la yajuzu lishakhsi an yatasadda lil irshadi illa bi iznin sarihin. Ka kai wannan muƙurar tata daga annafsul ammara, ka yaƙe ta ta zama lawwama, kai iyayenka ta zama mulhama, kai iyayenka ta zama mudma'inna, Kai iyayenka ta zama radiya, kai iyayenka ta zama mardiya, kai iyayenka ta zama kamila. Suka ce to karka ce zan shirye su wane su wane ɗora su akan hanya illa bi izinin sare, sai ka samu izini na magabatanka su ce sun gamsu ka isa za ka iya yi. Shigo shigo ɗin iblis da na zuciya an fahimci ka gane shi, ba za su yi tasiri ba. Amma mutum ya dogara da kansa akwai haɗari, sai an samu wani. Shi sa shi Usman dan Fodiyo ta gama daula bi rahmatihi da ya fara bai Jibril ibn Umar ya ce masa, haba Usman, wa zai saurare ka? Kalli annabi Musa alaihi salam da Allah ya ce da shi tafi gurin Fir'auna, me ya ce? Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halul uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli Haruna akhi wa shudid bihi azri wa ashriku fi amri. Amma me yake so? Kai nusabbihaka kasira wa nazkuraka kasira innaka kunta bina basira. Sai an runu tukunna, an runu, to sannan ake samun lamuni sai a fuskanci wannan. Annabi alaihi salam ya ce ya al-muzammil, ya ce qumil laila illa qalila nisfuhu aw unqus minhu qalila aw zid alai warattilil qur'ana tartila inna sanulqi alayka qawlan saqila. Yadda kai ta sallah tai, sannan aka ce al-mudassir qum fa anzir, qum fa anzir. To shi sa duniya yau Muhammad Qutb ya wani littafi akan as-sahawal islamiyya, farkawar musulunci, ya ce tana cikin hadari. Musulunci ya farka amma a hadari. Me hadarin? Saboda wanda suke riƙe da ragama ba a gurin malamai suke karɓar ilimin ba, a littafi suke karantawa. Saboda ka duk abin da suka fahimta sai su ɗauka ita ce da sai su ɗora mutane. In akwai ƙarfi da makami sai su ɗauka su fara amfani shi kan jama'a. To ba haɗari irin karatu ba gurin malami ba. Shi malami zai sanar da kai karatun, fahimta abin da ilimin yake nufi zai koya maka, sannan zai koya maka ladabi. Amma in ka ɗauka kai kaɗai da shi da karatun jarida ba su da bambanci. To shine as-sawal islamiyya take cikin wannan. To shine yasa ya ce ba wanda zai ce zai yi ƙoƙarin kiran mutane da shiryar da su sai ya samu izini sarihi. An yi izini, an ce an yadda wane je ka yi. Haka ake. Lokacin da muka zo za mu karanta al'akadari a wajen malam, sai ya ce mana da idan mutum ya je ya koyi al'akadari, ya ce da malaminsa zan tafi garinmu ni ma in je in koyar, sai ya ce da shi to gobe da safe ka je ka yi min itace ka kawo. In ya je itace jefar da kan itace a tsakar gida, ya zo ya sallama sai ce a komo ka ci gaba da karatu. In an kwana biyu ko an yi watanni ko shekaru ce zai tafi, sai ce je ka kai wa itace. In yi wa itace ya kawo, sai sake ce sake karatu. Ran da ya ce je ka kai wa itace suka fara wasan ɓoya da malami, to ran nan ya ci jarabawa. Ya kase wa itacen. Ina wane ne ba ga yana ɓoya ce zo ina itace, ya ce na kasa sarowa. Da itacen da na je sai je na tasbihin sai in kasa sararsa. Ya to yau ka ɗaura kanka, gobe ka tafi garinku, je ka koya mutane karatu. Ya ce da haka ake. Sai malam ya ce lakin alwaqata qad ta'akhkhara, alwaqata qad ta'akhkhara. Lokaci ya wato ya yi jinkiri, wato duniya ta zo ƙarshe. Faƙalla man ya tanabbahu min gaflatihi, kaɗan ake samu wanda yake farka daga rafkanarsa ya gano kuskurensa, kaɗan ne. Sannan waye su duku fi ragabatihi, ya gaskata wajen burin sai zama da gaske ike burin so ike icin masa, kaɗan ake samun wannan. Musuluncin nan a ce an taushe shi 100% ba a sofa na wani buri na duniya ba, to sai wani da wani. Ya ce saboda wannan ne fa'alal aƙili bil jiddi wal ijtihad, mai hankali ya tashi tsayin daka, ya yi ƙoƙari kuma ya dage hatta ya sira fi ɗariƙin rashad, har ya zama kan hanya ɗoɗar ta daidai kafin ya ga mala'ikan ɗaukar rai. Sai mai hankali da tashi wannan. To.
Wannan ita haka take, ita nafsu kenan. Shine wani mawaƙi ke cewa tawaqqa nafsaka la ta'aman ga wa'ilaha fan nafsu akhbasu min 70 shaytana. Kai hankali da wannan nafsu taka, kar ka amincewa shigo shigo ba zurfinta, domin fan nafsu akhbasu min 70 shaytana. Ita nafsin kowane mutum da tawa da ta kowa na tafi shaidani 70 sharri a gurina. Kowa nafsinsa tafi shaidani 70 a gurinsa. Ita ce babban mai haɗari, ba babban muƙi kamar ta. To shine malam ɗin ya ce muna neman tsari a gurin Allah nafsi, sai ce kuma wal hawa, shine abu na uku, wal hawa, sai kuma son zuciya. Son zuciya shi nafsin zaman kanta take, ta ce tashi wani kai sallah, kar ka kuskura. Ta shiryo wani abu a ƙarƙashin ƙasa, underground movement ne a ciki, karya mutum za ta yi. Tashi karanta ƙur'ani, je tashi kai salati, kar ka kuskura. Khalifin nafsa wa shaytana wa asihima wa in huma mahadaka nusa fattahimi. Duk abin da suka saka ka tuhume su, kar ka yadda. In ta ce tashi kai sallah, to kar ka yi sallah, je ka karanta ƙur'ani. In ta ce karanta ƙur'ani, kar ka je ka kai sallah. In ta ce karanta ƙur'ani, ka je kai salati. Ta ce salati, yi wani abun, yi istighfari. Ka dai saba mata, kar ka yadda ka dinga binta akan abin take so, shigo shigo ba zurfi ne da ita, ita nafsu. To hawa shine mailun nafsi ila margubiha. Ita nafsin ta karkata zuwa abin take buri, to shine hawa. Wa in kana fiha fihi halakuha, ko da akwai halakata a ciki, to haka za ta tafi. Shine hawa kenan, son zuciya. To shi iri biyu ne, akwai mara kyau, akwai mai kyau. Sai tsarkakakku su ne suke mai kyau. Shine wannan na Aisha take ga Annabi alaihi wasallam, ala rabbuka yusari'u ila hawaka. Na wasu ba irin wannan ba ne, shi nasa abin mai kyau ne. Allah da ya ga abin da yake so, turji man sha'u kawai, wanda yake ce Allah ya bi wannan abin take ya ce a amma in ka ji an ce hawa, to ba wancan ake nufi ba, malamai wancan mara kyan ake nufi, shi ake so. Amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al ma'awa. To Allah ja'alna minhu. To ita ce hawa. Mutum abin da yake so take buri zuciyar, zama ba haka Allah yake so, wato ba zai yadda ba. Wata shekara an taɓa wani mutum ya tsinci daloli masu yawa, ɗan taksi ne a Kano, ya tsinci daloli masu yawa, aka bar masa a mota ya tafi kai kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano. Aka yi cigiya, aka nemi masu su mai su shi aka bashi. Kano sai ta fashi, duk inda ka je hira ake, daga cewa wanda ce ba shi da rabo, sai mai cewa kaza, sai masu ɗaukan ƙur'ani suna fassara shi bisa son zuciya. Ubangiji yana cewa yarzuqu man yasha'u bi ghairi hisab, amma shi ya bashi wai ya bi. Kaga wannan hawa ce, in ya riƙe wannan kuɗin ya cutu. Amma nahan nafsa anil hawa, ya hana ta abin da take so, ya ɗauki kuɗin ya kai hukuma. Ita kuma hukuma ta nemi mai shi ta bashi kayansa, amma sai zagi ko kowa su kansa yake. To kaga kowa na da wannan hawan wadda in ba a rabu da ita ba aka mutu an shiga uku. To irin wannan iri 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 irin su, ko mutum ya tsintuwa, da ya ga tsintuwa sai ce Allah ne ibani, sai ka ce a wannan ashe tsoron duka ne sa baya sata, kurin dan barawo ne. Duk wanda ya zuwa ce Allah ya bani, tsoron duka ne kana shi sata, ba mutumin kirki ba ne. In ya ga tsintuwa za a je nemi hukuma ya kai a nemi mai shi a bashi kayansa, dan ba nasa ba ne. Sai in an cika ka'ida ta shari'a, to sannan ne za a iya shekara ta cika an bincike ba a samu ba, to sannan ne zai amfani da shi da itiqadin in mai shi bai zai biya shi, ko zai cin shari'a ta da sai da wannan. Wata shekara Malam Abdullahi Allah ji kansa, wani ya zo ya same shi Kuɗi irin na wannan shekarun masu yawa, dubbai ne ya tsanta. I bincika, i bincika, ba a samu masu su ba. A lokacin matarsa ta haihu, ba abin da zai yi ragon suna, ba zai yi kauri ba, kunun kanwa, duk abin da ake ko yaji ya kasa yi. Amma ga wannan kuɗin ya tsinta masu yawan gaske. Ya zo ya samu Abdullahi ya ce masa ai sai an shekara ana cigiya. Haka mutumin nan ya koye sai ya kawwame duk wannan wahalar da zagin da ba shi da shi, haka ya haƙura, ma bai taɓa kuɗin ba har suka shekara. Da suka shekara ya sake dawowa, yaya ce duk ka gama karaɗewa babu, to ka iya amfani da shi, ka iya kuma kaiwa ga hukuma, kuma iya sadaka da shi, da abin da kai shi kenan. To sannan ya je aiwatar da abin da ya zaɓa. To kaga wannan hawa ya fi ƙarfinta. In an zo to sai Annabi alaihi salam ya ce da mu, la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bihi. Ba wanda zai mai imani cikakke sai ya zama wannan hawar tasa mai biyayya ce ga abin da na zo da shi, ta bi abin da na zo da shi. Shi sa ka ce duk abin da ita so maka na rayuwa ko aka ɓata wa mutum yana so zai furta kalma, to abin da yake so zai furta ɗin nan ya ɗauko shi ya auna shi a mizanin hankali, ca wannan kalmar in na faɗe ta me za ta haifar? In ya auna ta a mizanin hankali, in ya aiwatar da ita za ta zame masa zarar bunu, ba za ta koma ba, ta zame masa alaƙaƙai. To sai kuma ya duba ma'aunin shari'a, mai annabi ya ce da ni alaihissalam, ya ce da ni man kana yuminu billahi wal yawmil akhiri falyaqul khairan aw liyasmut. To sai ka yadda da wannan, sai ka shiru. In hannu za a kai ai duka, shi ma sai ka duba, shin in na yi dukan nan ina cikin sahun mutane ko na shiga cikin sahun jaki? Ni ne mai nuna ƙarfi ai a nan nake, in a nan nake haka ba daidai ba ne. Sannan shari'a ta yadda ka daki wani? Ba ta yadda ba. Baiwa tana na Ummu Salama radiyallahu anha, annabi da sai mata magana, sai ta yi masa wata irin amsawa, sai ce mata ni kika yi wannan amsawar? Ce ba dan kisasin kiyama ba, wannan aswakin da sai kwaɗa miki. Bai kwaɗa mata ba. Sawadu dan Amur a Badar da ya jera sojoji alayhi salam, ya sa sanda sai zungure shi, ce koma baya ka dan yi gaba, sai ce Rasulullah na ji zafi, sai ce masa an gwara ma. Kisa sai na Umar in ya naɗa gwamna sai ce duk inda ka je kada ki talaka sai na rama masa, domin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iqtassa li nafsi, iqtassa li nafsi. To da kan mutum zai yi duka sai ya auna, shin wannan abin Annabi alaihi ya ce ka yi? In mutum ya gane bai ce ayi ba, to ba zai ba. In mutum matarsa ce aka yi sa'insa ya fidda hannu ya zabga mata mari kun sai ya duba. Annabi sai ce da aka samu wannan da aka ce a wadribuhunna ɗin nan, da aka lissafa wannan wallati takafunu shuhuzahunna fa izuhunna wajruhunna fil madaji wadribuhunna ko to a hajjin ban kwana ya zo yake ce wadribuhunna darban gaira mubarrihin. Da safe sai sallar juma'a, sallar asuba, sai ce jiya cikin dare gidana ya cika da mata sun ta kawo korafi da wannan ta zo ko an tamarin mata an doddoke su. Sai ce wanda suka yi haka laisa bi khiyarikum, ba sa cikin zababbunku, ko sai janye hannunsa. To mutum ya san in yayi ya fita cikin zababbun halittar Allah, kaga shari'a bata bashi ba, to sai ka ba abin da shari'a ta ce. Shine hatta ya kuna hawahu taba'an lima ji'ti bihi. In shi sa nake cewa bi ta hattara a masallatanmu na juma'an idar da sallah, za ka ji mutane sun ta suna ta korafi, suna ta neman taimako. Za ga an tashi ana ta yi, kakan ci Allah sa ba hawa a ciki. Me hawar a ciki shine mutum zai taho masallacin kotun safe, mai ɗakinsa ta ce tana buƙatar kaza, sai ya ƙe magada zai hana ta, kuma yana da shi. Amma ya zo masallaci wani ya marerece ce na cikin buƙata, sai ya ɗauka ya bashi. Kaga a nan gurin son zuciya ne.
Wanda Annabi alaihi ya ce zai fara bawa wabda abi man ta'ulu, ka fara da wanda suka race a wuyanka, Allah ya ɗora nauyin sa kanka, bai yi ba, ya je ya ba wani can daban, ya ƙi yin wannan. Kaga hawa ta shiga ciki. To irin sau'in nan suna da yawa a tsari na rayuwa. Misali, mutum yana da ɗan jarinsa yana julantawa, sai je duba takalmi mai tsada ya ce shi zai sa, ya duba wani tufafi mai tsada ya ce shi zai ɗinka. Bai isa hawa mota bai je sai turau. Ya daga tura kullum ya gashi da ka gan shi ka san rigima ce da bai isa ba. To duk son zuciya ne yake sa mutum ya shiga wannan, ba daidai ba ne. Sai na Umar da ya taɓa ganin wani a masallaci, ya gan shi da wata riga, sai ce da shi wannan ta kai nawa? Sai ce dinare 100. Jarinka da kake juya nawa ne? Ce dinare 1000. Sai ɗauki dirra maka masa, ya ce kan ƙara ganin kai haka, domin hawa ce. In ka auna jarinsa da abin da i resho ɗin bai daidai ba, bai kuskure. Bayan an yi wannan sai ga Sina Abdurrahman bin Auf ya yi yafan nan, ya ɗauro hutan nan ya yafa, ya fito. Shi kuma a lokacin dinari 4,000 ne, amma bai ce masa kuma ba, sun ka auna abin da ya mallaka. Saboda ka hatta a ɗinkin tufa da sutura da abin da mutum zai sa da gurin zama, ana auna shi da samu da wanda za ka kashe. In aka yi saɓana ka hawa ta shiga. Tana da yawa a cikin sha'anin ibada, ita ma haka. Shi yasa nake ƙara jaddada, shekaran jiya ko na gaya, in za ka je Madina, to duk abin da za ka yi, kar ka yadda ka fito daga Madina ba tare da ka sano haske ba. Hasken ku shine na rabuwa da son zuciya, hawa shi ake nemowa. Da ka tsaya gaban Annabi, kai kanka ka san ba a yi wasa ba, babu hawa ko ɗaya. Waɗanda suke tare da shi a kwancen na ruwan ba mai hawa ko ɗaya, wanda suka mara masa wa a kafa addinin ba mai hawa. To ka san wannan abin da ya kamata ka sano kenan. To daga nan za ka fara. Idan an ce an rufe rauda, ana buɗewa a shiga rudududu, to shikenan hawa ta shiga, ba Allah kuma. So kake ka shiga kurin a jiki, amma a gurin Allah ka zama fanko, domin baka kiyaye ladabin Annabi alaihi salam. Ko da za an tattauna daman tarihin sai na Umar da in ya ji mutum a masallaci Annabi ya daga murya sai ya doke shi. Duk sahabbai ba sa daga murya a masallaci Annabi sai shiru, saboda la tarfu aswatukum fawqa sautin nabi. Da ya ji waɗansu suna hira su biyu, sai ce a kirawo su, saboda masu hankali ne da shari'a, ba za a yi saurin yanke mutum hukunci sai an ji. Sai ce daga ina kuke? Suka ce daga Ɗaifa. Ya ce da Allah ya sa mutanen nan ku sani da sai jikinku ya gaya muku, ba a ɗaga murya a masallacin nan, ba a ɗagawa. Nana Aisha da jana in ta je makota suna kafa kusa, Annabi yana cikin kabarinsa, sai ta aika musu, kun san fa gidan Annabi ne, kan ku cuce shi. Ba a kafa kusa a jikin bango, ba a yi makotan Annabi alaihi saboda shi. Tamam, mutum ya shiga a guje rududu, ka ji kamar irin ra'adin nan ce ta taso. Me ya shiga yi? Ya shiga son zuciyarsa. Wata shekara mun je irin wannan, an taru za a yi wannan shigar, sai wani zai matsa, sai wani mutum ko Pakistan ne sai tambaye shi ya ce me kake so? So kake ka samu shiga gurin mai raular, ko so kake ka samu gurin zama a raular? Sai ce so nake na samu shiga gurin mai raula. Ce to ka shiga yanzu, in ka shiga za ka rasa kima a can, domin su'ul adabu za ka yi, son zuciyarka ka bi. To ga wannan ane. Sannan mutum ya shiga cikin rauda ya ce ya shiga tun a zahar, sai aka yi sallar isha ya fita, shi ma son zuciya ne, son zuciya ne. Abinda aka ce ka shiga kai raka'a biyu, kai addu'a 'yan mintuna ka tashi. Saboda yanda ka zo daga garin ku kake so ka shigo, haka sauran 'yan uwanka suke so. In irinka irinka suka mamaye gurin tun asuba har zuwa sallar isha, sauran 'yan uwa ina za su samu? So daga hawa ta shiga.
Mutum ya zama fanko a gurin Allah ba kowa ba, ya shiga shirme. Ya dinga ba labari yan uwansa wawaye su dinga ganin kamar abin kirki yayi, ba abin kirki yayi ba. To har zurfi ne da ita hawan nan, Allah ka raba mu da ita. Haka in aka je haramin Maka, nan ma ga guri nan multazamu, shi ma mutum ya matsa ya ce sai ya shiga, kuma ya shiga ya hana kowa, shi ma ba daidai ba ne. Daidai yana tsammanin tun daga 2004 ban sake shiga multazam ba, na haƙura saboda kan na je na shiga a bisa son zuciyata, ban sake shiga ba. Domin 2004 mun je aka yi sallar isha, muka ce za mu je multazam, aka tafi da mutanen Kano da matasa mujiya ƙarfi, kitika-kitika, ƙarfafa sosai. Ana zuwa malam suka yi wata irin ƙawanya, sai ga gurin ba kowa, sai aka ce na shiga, na shiga ne abin da zan yi na fita. To a lokacin sai na fahimci akwai wani mutumin Pakistan, tsoho ne, yana iya ƙoƙarinsa ya zo, aka datse shi, sai haƙura ya tafi. Sai na ankara na ce daga yau na daina zuwa gurin nan in wannan. Yanda na taho daga garinmu ina so in zo gurin haka wannan izo shi ma. Wataƙila ma ya fi ni nisa, wataƙila niyyarsa ta fitawa, ƙaunar Allahnsa ta fitawa, amma na zo na hana shi, daga yau ba zan sake ba, saboda son zuciya ne. To shi sa duk abin da za ka yi, kai hankali da wannan mailin, wannan hawa ɗin za ta kai mutum tabaro ne. To shi sa malam ya nemi tsari a gurin Allah daga abu uku: minar rajimi summa nafsi wal hawa. Sai ce wa manyan milli haula'i kargawa, wanda dai karkata ga ukun nan ibisu, to ya halaka, ya bar tafarkin daidai, ya shiga cikin garari kuma. Allah ka kiyaye mu. To akwai na huɗu, shine duniya kuma. Allah ce ya ayyuhan nasu inna wa'adallahi haqqun wala taghurrannakumul hayatud dunya wala yaghurrannakum billahi al-gharur inna shaytana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwa inna ma yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'iri. Haka suke. Allah ya ji kan wazirin Kano Alhaji Shehu Gidado. Mun yi taro Ramadan ya kusa na limaman jihar Kano. A lokacin aka ce ana jin akwai wata kutun gwila da wani zalunci da ake jin zai taho daga manyan ƙasashe irin su Rasha da Amerika. Aka yi jawabi, aka ce limamai a tashi tsaye kaza kaza. Da ya hau sai sai ba ruwanmu da zancen Rasha ko Amerika ko ba tsoronsu muke ji ba. Abin da ya dame mu yake gabanmu, wannan abin da Allah ya gaya mana, ya inna wa'adallahi haqqun fala taghurrannakumul hayatud dunya wala yaghurrannakum billahi al-gharur. Mu shi ya dame kowa, wanda ya kamata ya sa dan da shi za gamu da Allah. Kada wannan rayuwar mutum ya ji sanyin inuwa, ya ji daɗi, ya samu lafiya, ya abin da ransa yake so, to zai cutu. Kuma ya ga ɗaukaka tana zuwa, tana zuwa, tana zuwa, sai ya dawa. In ya dawa kuma sai ya ɗimauci. Da shi ne bawan Allah yake cewa inni bulitu bi arba'in tarminani bin nabli kan nasabu alayya shiraka iblis wa dunya wa nafsi wal hawa min aina arju bainahunna fakaka ya rabbi sa'idni bi ahyuka innani asbatu la arju lahunna siwaka. Yace inni bulitu bi arba'in, an jarabe ni da musifa guda huɗu, tarmina ni suna tarbina, bin nabli da kibiya, kan nasabu alayya shiraka, sun kafa min tarko, sun daure ni, harbi na kawai suke. Wayanne ne guda huɗu? Yace iblis da farko, iblis wa duniya da duniya, wa nafsi da nafsata, wal hawa da san zuciyata. Min aina arju bainahunna fakakan, ta ina nake burin samun yadda zan kuɓutar ga sharrinsu? Sai ce to ya rabbi sa'id ne bi afwika, Taimake ni da rangwamen ka, fa inna ni asbatu la arju lahunna siwaka. Wannan musifar guda huɗu ba wanda na tunkara da su sai kai kadai, to ka taimake ni. Allah shine zai taimake mu da wannan. Wayannan guda hudun: Iblis, duniya, nafsu da hawa. Ita kuma duniya, akwai magana da ba su magana suke cewa duk wanda ta daga alƙadarinsa kai ya rudu, dan za ta sauke shi. Wata magana suka faɗa mai hikima, suka ce ita duniya idan ta a tsakiyar kaya kenan sama, ba ta gani ta ko'ina sai abin da yake sama da ita. To wai tana da ɗa guda ɗaya, kuma ɗan ya ɓata, tana ta wasifan neman sa, lalibe take ta yi. Duk wanda ta tafko shi, to ɗaga shi za ta dinga yi. To in yana ɗagon sai ɗauka gaske ne, ai shi wani ne. Tana ɗagawa, ba za ta gane nata ba ne ko wani, sai ta kai shi can sama. In ta kai shi ya haura tsakiyar kan idan zai gano shi. To tana ganin ba ɗanta bai, daman ba ɗanta bai, tana ganin sa sai ta tandara shi da ƙasa, sai ba shi kenan ya tafi. Sai kamar bai taɓa yi ba. Min adatiha tuhfidul ali wata ule safala. Ita ɗabi'a ta duk maɗaukaki sai ta tsara yadda shi, sai ta ɗauko adana ta sake ɗaukansa. Shi kuma bai ankara ba sai ya ɗauka wani ne shi, sai ya faɗi, ya faɗi. A wata hikaya aka ce Ubangiji ya tambayi mala'ikan ɗaukar rai wani abu ne taɓa bashi mamaki a wanda ya taɓa ɗaukar ransu. Sai ce wani sarki da ya ga an yi masa bene hawa 12, aka zuba matsara da makamai iri-iri, yana can na ƙarshen aka zarara. Ya ce irin tsaron da ya bayar saboda mutuwa, ya ce ya bashi mamaki. Sai ce masa, to baka sani ba, matar da take tafiya a cikin dokar daji, ba gida gaba ba gida baya, tana haihuwa ajalinta ya zo, na sa ka ɗauranta ka bar ɗan, wannan ɗan ne na bashi kariya, na taimake shi, na bashi mulki, shi ya mun wannan. Haka duniya take, sai butulci. Mutum da ya zama wani abu sai ke ce ba wani abu. To ita ce take sa ɗan adam haka. Wanda i gane ta ko mai izama yana nan yana wato taka tsantsan da ita. Shi yasa ake kiran abin dabɗin nafsi. In ka mallaki duniya, to ka fi ƙarfin zuciya, ka ba komai, kar ka ɗauke ta a wani abu, dan wani abu ne ka walwaniya da an jima zai wuce. Ya haƙuri da ita, ka ƙyale ta, ka tafi da yadda ake so. Irin su Annabi Yusuf alaihi salam, Allah ya ba mu kissa ne don mu ɗau hannu. Ya kai ga wannan matsayin, amma ga kaskantar da kan da yake yi. Yan wasu sun zage shi, sun faɗi baƙaƙen maganganu, amma bai fito ya mai da martani ba, sai antum sharrun makana. Amma asarraha Yusuf fi nafsihi wa lam yubdiha lahu, bai bayyana musu ba. To dabdin nafsi kenan, ai haƙuri a fi ƙarfin zuciya. To sai wani malamin ya ce jama'al hawa ma'al hawa fi adlu'i fata kamala fi muhjati na rani faƙasartu bil mamdudi an nailil muna wadurici bil maqsuri fi akafani. Wato su masana suna amfani da ƙa'idojin ilimi su yi wani abu da shi. Ƙadibi yana iya ɗaukan ƙa'ida ta fanni ya amfani da ita. Wannan mamdud da maqsur ƙa'ida ce ta ilimin nahawu. In ka ce sahara'u, kagara da alif sai kuma alhamza, to shi ake kira mamdud, sahara'u. In ka ce azra'u, hadara'u, to shine mamdud. Ma in ka ce fata, maqsur. In ka ce hawa, shi alif din ba alif ba ne, ya ara ce, amma kuma da sunan alif ake kira, to shi ake kira maqsur. Al aliful maqsur ba alif ne miƙaƙƙe ba, tawayayyen alif. Shi ko na alif din miƙaƙƙe ne aka sa masa hamza a ƙarshe, to shine mamdud, shine sahara'u. Maqsur shine fata. To nan sai ce alhawa'u, kuma akwai alhawa. Alhawa'u shine mamdud da alif da alhamza, shine iskar da muke shaƙa. Alhawa kuma son zuciya. Sai ce wannan iskar da muke sha, muke jin daɗi, muke bacci da saleba har mu dinga munshari muna mafarki, da kuma ita son zuciyar Sun haɗu fi adul'i a cikin ƙirjina ko a cikin haƙarƙarina. Fata kamala fi mahujati na rani, sai wuta guda biyu ta ruru a cikin zuciyata. Ita wannan hawa ɗin da ake shakar iska hawa'u da kuma ita hawa son zuciya, sai zama wuta ce guda biyu. Ya ce faƙasartu bil mamududi, wannan mamududi ɗin alhawa'u ita iska mai daɗi, sai na shantake da ita an nailil muna gaburan abin da nake buri samun yardar Allah da lahira, sai na miƙe ƙafa ta kuran, ina ta yau na yi gobe na yi, shikenan. Wajen rice bil makasuri fi a kafani. Wannan kuma alhawa sai aka naɗe ni a cikin likafani, domin zan zuciya na bi shikin ta halaka ni, shikin na mutu. To haka suke waɗannan, dole sai mun yi taka tsantsan, mun yi a hankali da su. To wannan ka ga mamudu da makasur falli ne na hawa, amma sai amfani da su a cikin wato adabi, ya fitar da wani saƙo nasa. Kamar yadda wani mawaƙin shi ma yake cewa alaika bi arbabi suduri wa man gada mudafan li arbabi suduri tasaddara wa iyyaka an tarda sahabata naqisin fatan hadda qadaran an ulaka fataqira farafu abu man summa khabdu muzammalin yubayyinu qawli muguriyan wa muhazzira. Kaga duk ka'idojin nahawu ne. Yace alayka bi arbabi suduri, ina jan hankalinka, ina maka nasiha ka dinga neman yan gaba dai gaba dai wajen alheri, ka dinga raba kowa da su, kai ma sai ka zama dan gaba dai gaba dai din. Iyaka an tarda sahabata naqisin, ina jan kunne ka kiyaye abota da wajen da tawayayye wanda yake ne baya baya wajen alheri, fatan hadda kadaran an ulaka, sai ka faɗo ƙasa fata kira kuma ka ƙasƙanta. Sai ce to in ana so in baka hujja akan wannan, ka dinga maƙotakar abotakar masu gaba dai gaba dai, kuma ka nisanci 'yan baya baya wanda ba su da alheri, to da ka'idan nahu zan baka. Ya ce rafu abu man, a ka'idan nahu sai ka ce abu man anta, abu man ba a ce abi, abu man, saboda man yana daga cikin alfazin suduri, su ake fara faɗa. Saboda haka abu man, tun da aka idafarsa da man sai aka ba shi rafa'a, kaga ya zama marfu'i, an daga daraja. To haɗuwarka da mutanen kirki masu daraja masu himma, to kai ma za ka ɗauka. Sai ce sun mahabdu muzammalin, muzammal ce kuma an masa hafda, yi bayyana ƙaure muguriyan wa muhazzira. Shi kuma muzammal shi waƙa Imru'ul Qais ce, ya ce ka anna zurara asil mujmir gudwata min as-sayli wal gusa'i falqat magzali. Yace ka anna sabiran fi arani ni wablihi kabiru unasin fi bujadin muzammali. Muzammal shine shaidar. A ka'idan nahwu akan ce ka anna sabiran, ita ka anna taukidi da kuma tashbihi take, kuma nasaba take. Sabiran shine ismu ka anna mansub. Fi arani ni wablihi, lokacin da ruwan sama yake sauka yana kan dutse ya rufe shi, sai ce kabiru unasin. In ya je kalli dutsen Sabira ana ruwan sama, sai ya kamar wani shugaba ne na mutane da aka ɗauko masa luru aka lulluɓe shi da shi, haka ruwan ya rufe dutsen. Ya ce fi bujadin, kabiru shine ismu, shine khabar ka anna marfu'i ne. Fi bujadin, fi bujadin faɗin harfu jarrin ne, bujadin shine majrur, kaga kasara. Muzammal kuma sifa ce ta kabir. A ka'ida sai a ce ka anna sabiran fi arani ni wablihi kabiru unasin fi bujadin muzammalu. Amma saboda maƙotakarsa da mahfudi bujadin, shi ma sai aka yi masa kasara. Yace in ka haɗu da mutumin kawai tauyayye na ƙasashe, kai ma haka zaka, kamar yadda aka wannan kalmar. Kaga ilim ka'idan na hauce ya kawo ta, ya kawo abin da ya kawo ka'ida, ya kawo kuma adab, ya shigar da su, ya ba da Abin dokarsa da yake so. Ya ce sallim alal maulal baha'i wa siblahu shauqi ilaihi wa annani mamlukuhu abadan yuharrikuni ilaihi tashawuqi ismi bihi manhukuhu malsuruhu hatta nahiltu li bu'dihi faka annani alifun falaysa bimumkinin tahrikuhu. Ka gani shi ma ka'ida ce ta larabci da ya shiga da su, ya shiga da ka'idojinsa. To masana suna yin wannan. Saboda haka alhamdulillah dai, alhamdulillah. To haka ba mu kammala littafin ba, ina ga sai in aka zo zama na gaba baituka uku ne suka rage, to su za mu karanta da yadda Allah subhanahu wa ta'ala sa mana da arzikin kaiwa. Allah sa mana da arzikin kaiwa, Allah ba mu iko. Wannan abin da malam ya nemi tsari da shi wa Allah ya tsare mu da gare su. Wayannan abubuwan guda huɗu, da iblis da duniya da nafsu da kuma hawa, Allah shiga tsakaninmu da su. Dukkanin al'ummar musulmi baki ɗayan mu, Allah raba mu da wannan, Allah raba mu da wannan, Allah raba mu da wannan, Allah ya mana jagoranci. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu.